Gwamnati tana da wani ƙarfi wanda ita kanta ta sani, yanzu nan ta ga dama ta canza al'umma cikin lokaci.
A rayuwa idan aka ce matashi, kusan su ne rayuwa gaba ɗaya. Duk abin da babu matashi a ciki, za ka ga abin yana gaba yana baya.
Hakika dai matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru, ana sa ran al'umma sun gyaru. Idan ko matasa suka ɓaci, ana sa ran al'umma sun ɓaci. To a sakamakon irin muhimmancin da matasa ke da shi a cikin al'umma da kuma gudunmawar da suke bayarwa wurin ci gaban al'umma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowane ranar 12 na watan 8 a matsayin ranar matasa na duniya. To shin yaya tasirin wannan ranar a wurin matasa a daidai lokacin da da dama daga cikin matasan ke tsindima kansu a aikin ta'addanci, sara suka, dillancin mayagun ƙwayoyi? Ga yadda muka zanta da wasu daga cikin matasa da kuma irin shawarwarin da suka ba.
Na Kabiru Isa, wanda aka fi sani da Auta. Matasa gaskiya su ne al'umma. Matasa su ne al'umma, saboda komai da matashi ake iya yi, saboda shi yake da sabon jini, shi yake da sabuwar tunani, shi yake da sabon fasaha da fikira da kawo ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa wanda za su kawo ma al'umma ci gaba da wurwuri, ba kamar manyan mutane ba wanda shi yanzu ya riga ya tafi gangara, duk da dai yana tunani irin nashi. Amma matasa gaskiya su ne ginshiƙi wanda ya fi kamata a ba su ƙwarin gwiwa, a darajta su, a girmama su, a taimake su su haɓaka domin su kawo canji da ci gaba a rayuwar al'umma. Saboda gurɓata ya haifo asali ne tun daga farko, yayin da kowa yake ji nashi nashi, wanda ba nashi ba ba nashi ba. Wannan shine tushe abin da ya haifar da al'ummar mu ta lalace. Yayin da a baya kowanne babba yana jin kowanne ɗa nashi ne, to idan har aka za mu koma wannan ɗabi'ar, mu dinga ji wanda ba wanda muka haifa ma ɗanmu ne, to za mu tsawatar mai a kaza, za mu sa shi kaza, za mu sa shi kaza. Don haka taho da wannan ɗabi'a, in muka koma haka, shugabanninmu za su dinga iya ƙoƙarin su wanda ya su tallafa wa wa'inda ba 'ya'yayensu ba, su zama sun koyar da su sana'o'i cikin sauƙi, ba sun kashe kuɗi ba, tunda su gwamnati ne. Da haka za a iya canzar da al'umma. Misali, a baya kaɗan ana yawan faruwan da sara sara sara. To gwamnati zai ta ɗan gano wani abu, sai suka ta fito da matasan aikin yi, ɗan ba da tiket akan hanya, me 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 irin wannan abun, sai haifar da ya samu musu aikin yi sosai da yawansu. Ya suka ga a bari su tashi su je ma, in dai za su je su samu 200, 1000, 5,000, ba za su biya wa zaman unguwa ba har su dinga ƙoƙarin hangen na wasu. To idan da gwamnati za ta hararo wannan abun, ta dinga ba su ayyukan yi da gaggawa, wannan kaza, ba za su raina ba. Saboda gwamnati tana da wani ƙarfi wanda ita kanta ta sani, yanzu nan ta ga dama ta canza al'umma cikin lokaci ƙanƙani za ta iya.
Sunana Muhammad Sani Ahmad. To alhamdulillah, kamar da yadda kai magana, ka san a rayuwa idan aka ce matashi, kusan su ne rayuwa gaba ɗaya. Duk abin da babu matashi a ciki, za ka ga abin yana gaba yana baya. To ya kamata 'yan uwa mu sani cewa yadda muke matasa, sai mun mai da hankali, mun jajirce wurin sana'o'i, saboda sai mun kafu za mu gina al'umma, saboda matasa su ne al'umma. To ni jan hankalin da ran wa 'yan uwa matasa da mu mai da hankali akan sana'a, mu kama sana'a da karatu, saboda in matashi ya ginu shine rayuwa ta ginu.
To amma a daidai lokacin da wasu daga cikin matasan da suka ci gaba a ƙasashen duniya suke ƙoƙarin inganta rayuwarsu da taimakon ƙasarsu wurin yin sana'a da ilimi, wasu daga cikin matasan Najeriya sun tsinci kansu akan harkar ta'addanci, sara suka, dillancin mayagun ƙwayoyi. Anya idan matasa suka ci gaba da irin wannan rayuwa, za a samu wato al'umma na gari?
A daman rayuwa ai dole sai an zama nagari in ana so a samu ingancin rayuwa da jin daɗi. In aka ce za a ci gaba a haka, rayuwa ba za a kai labari ba.
Wani shawara za ka ba matasan da ke aikata ta'addanci?
To ina kira da 'yan uwa matasa da su yi haƙuri, wannan aikin ta'addancin ba aiki ba ne na gari. Mu dage mu mai da hankali ga sana'o'i, mu koma makarantu, saboda zaman ingancin matashi shine gina al'umma a rayuwa. To jan hankalin da nake ma 'yan uwa matasa da mu taimaka mu koma mu riƙe sana'o'i duk ƙanƙantar ta. Kar ka raina sana'a ka ce wai kaza kaza, duk ƙanƙantar sana'a in ka riƙe, in Allah ya yarda Allah zai sa ka samu mafita a ciki.
To mu dai a nan za mu ce da fatan matasan a duk inda suke za su zamanto nagari domin a yi alfahari da su. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.